Labarun duniya.
Shugaban Mozambique mai jiran gado ya buƙaci dakatar da ƙazamin zanga-zanga. An yi garkuwa da wani fitaccen malamin ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Mali. An gudanar da jana'izar ban girma ta ƙona gawar tsohon Firaministan Indiya Manmohan Singh. A daidai lokacin da mummunar zanga-zanga ta karaɗe dukkan lardunan Mozambique, zababben shugaban ƙasar da kotu ta tabbatar da nasararsa Daniel Chapo ya buƙaci ɗaukacin al'ummar ƙasar da su kwantar da hankali su kuma rungumi zaman lafiya domin haɗin kan ƙasa. Mr. Chapo ya ce ya yi nadama tare da takaici kan abin da ke faruwa a ƙasar, kuma ya sha alwashin gudanar da mulki na gaskiya da adalci da zarar an rantsar da shi a tsakiyar watan Janairun shekara ta 2025. A ranar Litinin ɗin da ya gabata ne dai wato kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da nasarar Daniel Chapo na Frelimo, jam'iyyar da ta shafe sama da shekaru 50 tana sharafinta a siyasar ƙasar ta Mozambique. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce mutane sama da 261 ne suka mutu tun bayan sanar da nasarar Frelimo a zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba. Hukumomi a Mali sun sanar da cewa an yi garkuwa da fitaccen malamin ɗariƙar Tijjaniyan nan wato Amadu Hadi Tal a kan iyakar Mali da Mauritania. Khalifa Tol na daga cikin mashahuran malaman addinin Islama da ke da sassaucin ra'ayi wajen fatawa tare kuma da kira wajen tabbatar da zaman lafiya. An da ritsa da malamin da tawagar motocinsa guda uku bayan dawowa daga wata ziyara, a cewar kamfanin dillancin labarai na Faransa wato AFP. Ƙasar Mali dai ta fada rikici tun daga shekara ta 2012 bayan ɓallar ƙungiyoyin Al-Qaida da IS da sauran ƙananan ƙungiyoyin da ke da'awar kafa addinin Islama a ƙasar. Sojojin da ke mulki a ƙasar sun raba gari da Faransa wacce ta yi wa ƙasar mulkin mallaka, inda suka karkata kan ƙasar Rasha. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Rahotanni daga birnin New Delhi na cewa an gudanar da jana'izar ban girma ta tsohon firaministan Indiya Manmohan Singh, inda aka kona gawarsa ƙurmus a gaɓar ruwan Yamuna da ke wajen birnin New Delhi bayan an gudanar da faretin ban girma. An dai gudanar da jana'izar Manmohan Singh bayan kammala wasu al'adu da tsatsibe-tsatsibe na mabiya addinin Sikh a Indiya. Firaministan ya gudanar da mulki na ba yabo ba fallasa da hakan ya sanya wato kafa ƙawancen siyasa a ƙasar, inda ya miƙa mulki a shekara ta 2014 bayan shan kayi daga Narendra Modi. Firaminista Modi na daga cikin waɗanda suka halarci ƙona gawar shugaba Singh, inda ya bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba. Wani jami'in tsaron Pakistan guda ɗaya ya rasa ransa yayin da wasu bakwai suka jikkata a yayin arangama tsakanin Pakistan da sojojin Afghanistan. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa an yi musayar harbe-harbe tsakanin jami'an tsaron Pakistan da na Afghanistan a tsakanin lardunan Khaibar da Khost da ke Afghanistan. Sabon rikicin ya samo asali ne sakamakon zargin da gwamnatin Taliban take yi wa Pakistan na kashe mutane wato akalla 46, galibin su mata da ƙananan yara, a hare-haren da ta kaddamar kan maɓuyar 'yan ta'adda a yankin Paktika. Dabban mutane sun rasa wato sun fito zanga-zangar buƙatar tabbatar da adalci da kuma haƙƙin waɗanda aka halaka a lardin Khost na Afghanistan. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Tehrik Taliban Pakistan TTP da ke da sansani a Afghanistan da kashe wato wasu 'yan Pakistan. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce ƙasarsa na fuskantar ƙalubale mafi girma akan iyakarta da ke shiyar yamma tun bayan kafa gwamnatin Taliban a ƙasar Afghanistan. A iya wannan shekara ta 2024 an kashe sojoji akalla 383 da kuma 'yan bindiga kimanin 925. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da shirin ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya da shirin ku shiga kulob har ma da amsoshin takardunku da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masauraranmu, barkanmu da saduwa a wani sabon shirinmu na ciniki da masana'antu, inda a yau za mu duba batun kasafin kuɗin Najeriya. Don haka sai a jira a ji cikakken shirin namu da Usman Shehu Usman zai gabatar muku. Madalla. A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi gaban majalisar dokoki. To amma kamar kowace shekara, a bana ma wannan kasafin kuɗin ya bar baya da ƙura. Da farko dai bari mu ji kaɗan daga cikin abin da kasafin kuɗin ya ƙumsa da kuma ɓangaren da aka fi warewa kuɗi. Kamar yadda masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere zai bayyana mana.
To, kamar kullum, kasan da bana ma ɓangaren da ya fi ɗaukan kaso mai yawa shine ɓangaren tsaro, wanda a cikin kasafin kuɗi na naira tiriliyan 47.9 shi ya ɗauki kaso naira tiriliyan 4.9, wanda shine mafi girma a cikin ma'aikatu da aka yi kaso. Daga nan sai ɓangaren da aka kira infrastructure, wato samar da kayayyakin more rayuwa, wanda ya ɗauki kaso na tiriliyan 4.2. Daga nan sai ɓangaren ilimi, shi ya ɗauki kaso tiriliyan 3.5. Daga nan sai ɓangaren kiwon lafiya, wanda ya ɗauki kaso tiriliyan 2.8. To, wayannan guda huɗu su ne manya-manyan ma'aikatu da aka ba su kaso a cikin kasafin kuɗi na naira tiriliyan 47.9.
To kamar da yadda kuka ji, batun tsaro shi ya fi samun kaso mai tsoka a wannan kasafin. Ko da shike ba wai Najeriya ce kaɗai ke yawan ba da kuɗi a fannin da ya shafi tsaro ba. Amma masanin harkan kuɗi Dr. Abdulkadir Abubakar na Jami'ar Jihar Bauchi da ke Gaɗau ya ce batun da ya shafi tsaron fa ba laifi ba ne a ce ya samu kaso mai tsoka, kasancewar Najeriya na fuskantar ƙalubale da yawa.
In ka lura za ka gane cewa ƙasan tana da wagegen gibi ko kuma tana da ƙalubale babba a ɓangaren tsaro. Duba da yadda ƙasar take da ƙalubale musamman a shekaru da suka wuce, kamar shekara 20 zuwa kusan haka, za ka ga ɓangaren nan na Niger Delta akwai abin da ake kira tsagerun nan na Niger Delta sun yi tafasa bututu suna kamar garkuwa da mutane. Aka zo aka gangaro zuwa matsalar da aka samu a nan arewa maso gabas na matsalan Boko Haram. To yanzu gashi wani ɓangaren na Najeriya yana fuskantar ƙalubale na masu garkuwa da mutane da bandits ɗin nan kamar arewa maso yamma kenan. So dole shekara bayan shekara ya zamana ɓangaren tsaro shi yake ɗaukan kaso mafi girma saboda ƙasan tana son ta cimma wani tsari yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Dole ne haka yakan faru dama.
Sai dai fa duk da cike masanan harkokin kuɗin na cewa tsaro ya dace ya samu kaso mai ƙarfi. Amma ga masu adawa irin su Buba Galadima kusa a jam'iyyar NNPP, suna masu cewa baiwa tsaro kaso mai tsoka ba yanzu aka fara ba, amma tsaron sai ƙara lalacewa yake yi. Don haka masu Buba Galadima da sauransu ke tambaya, menene dalilin maimaita kuskuren da ake yi kowace shekara?
Harkar tsaro ita ce ta samu babban kaso, amma ai ko tun da can a baya akan ba da irin waɗannan kuɗaɗe a hukumomin tsaro, amma fa ba su yi aiki da shi ba, akasarin kuɗin yana ƙarewa a aljihun waɗanda suke yin aikin. Shi yasa har yanzu haƙar mu bata cimma ruwa ba a garin daƙile rashin tsaro a Najeriya.
Idan dai aka yi batun kasafin kuɗin Najeriya, to dole a ambaci yawaitar karɓo basuka da ƙasar ke yi. Don haka ma DW ta tambayi Dr. Isa Abdullahi ko menene Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a wannan fannin gaban majalisa na kasafin baɗi.
Cikin wannan kasafin kuɗi na wannan shekara, kusan za a ce za a biya bashi na wajen Kusan naira tiriliyan 16 a kasafin kuɗin da aka gabatar bana. Sannan kuma ga za a sake karɓo bashi kuma na wajen tiriliyan 13. To kaga wannan shine ake kira biyan daddawar ƙauye, a karɓi bashi a biya bashi. Saboda haka yanayinmu ya lalace ne na mu yi ta karɓan bashi tun da ba mu mai da hankali wajen bunƙasa. Yau in ka ɗau tarihin man fetur a Najeriya, sai ka ga kuɗin da Najeriya ta samu a kan man fetur sai ya haɗa na wajen ƙasashe nawa na tarayyar Turai, huɗu biyar daga wancan shekarun zuwa yanzu. Amma kowace ƙasar nan da zaka same ta bata ɗauki samu kuɗin da Najeriya ta samu ba, ta fi Najeriya ci gaba a ɗan wa'annan takaitattun lokacin.
Ta wannan fannin kuwa masanin harkar kuɗi Dr. Abdulkadir Abubakar ya ce abu ne fa da ya kamata 'yan Najeriya su fahimci illar da ke tattare da shi.
Wannan shi ne ɓangaren da ya fi tada wa 'yan ƙasa hankali a daftarin kasafin kuɗin. Amma a ce kasafin kuɗin sai an yi bashi mai yawan gaske haka wajen aiwatar da shi abu ne da yake da tada hankali ƙwarai da gaske.
To shin Dr. Abdulkadir Abubakar, me yasa muna da cibiyoyin tara kuɗi masu yawa? Misali, idan aka toshe rariyar da kuɗin ke tsiyaya, Najeriya tana iya ma samun kuɗin da take karɓo bashi daga waje a cikin gidanta? Amma kuma ba a yin haka sai a tsallaka a karɓo daga waje?
Wato gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, akwai hukumomi da yawa da suke tattara kuɗi a ƙasar. Misali yanzu ita hukumar custom da kamar hukumar shige da fice ta immigration da kuma hukumar tattara haraji ta ƙasa ita Federal Inland Revenue Service. Idan za a yi musu tsari mai kyau, za su iya kawo kuɗi da za a aiwatar da abubuwa na gwamnati, kuɗi mai yawan gaske. To maganan gaskiya shine hukumomin wasu kuɗaɗen ma ba su iya karɓa daga hannun wanda ya kamata a ce sun biya. Wasu kuma in an karɓa baya iya ƙarasawa babban asusun gwamnati ɗin yadda za a yi amfani da shi a yi aiki ko ita gwamnati ta aiwatar da kasafin kuɗi irin wannan. So ƙalubale ne muke da shi ta ɓangarori daban-daban da ya kamata a zauna duka waɗannan hukumomi a musu gyaran fuska, a yi tsarin da kuɗaɗen za a iya karɓan su gaba ɗaya, kuma in an karɓe su a tabbatar sun shiga can babban asusun tarayya kenan yadda za a iya rabawa gwamnati ta samu kuɗaɗe mai yawa, ya zamana lamarin bashin nan an rage shi, ba sai ana karɓan bashi mai yawa wajen aiwatar da kasafin kuɗi ba.
Kusan dai kowace gwamnati a duniya takan faɗi hasashen kuɗin shiga da take tsammanin samu a shekara mai zuwa. Don haka ma na nemi sani daga masanin tattalin arziki Isa Abdullahi, kowane irin hasashe gwamnatin Najeriya ta yi na samun kuɗin shiga a baɗi?
Ƙarshen kuɗin shiga bai wuce ɓangaren man fetur ba, shine mafi yawa, ɓangaren da haraji, value added tax da kuma company income tax, sita da sauransu, sai kuma ɓangaren karɓo bashin har yanzu, da kuma ɓangaren noma dama yana ba da kaso wajen 28 a cikin 100, sai kuma non-oil sector wanda yanzu yana tasawa gaskiya, wanda da a ce ma mun yi serious mun mai da hankalin mu wajen da ya ma fi ƙarfin ma ɓangaren fetur ɗin. Ka ga ma'adanai in aka tattaro su gefe ɗaya, fina-finanmu na Najeriya da ake yin su da na turancin, wato Nollywood da na Kannywood ɗin, suna ba da kuɗaɗe. To duk waɗannan suna ɗan ƙara suna cikin abin da gwamnatin ta yi la'akari da su.
To yayin da masu adawa da masharhanta suke ci gaba da bayanai kan yadda suka kalli wannan kasafin kuɗin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gabatar wa 'yan Najeriya. Amma ita dai gwamnati ta ce ta san me take son yi wa 'yan Najeriya idan har Allah ya sa komi ya tafi yadda take so. A ta bakin Abubakar Atiku Bagudu, minista a Majalisar Ministocin na Najeriya.
Burinmu da niyyarmu shine wannan ya ƙara bunƙasa bayar da hanyoyi da makarantu da asibitoci da inganta noma da tsaro, abubuwan ci gaba waɗanda aka sa waɗanda aka fara ganin alfanunsu.
A Najeriya, Janar Tchiani yana ci gaba.
To da haka muka kammala shirin namu na yau, a nan ne Usman Shehu Usman ke cewa a zama lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A
A yanzu haka dai 'yan kasuwar koli a Najeriya sun bayyana da kasuwar kwallin ido ke bunƙasa irin wannan lokacin, duk da shigowar kayayyakin kwalliyar zamani daga ƙasashen ƙetare da 'yan matan zamani ke amfani da su, lamarin da ke bunƙasa cinikayya da tattalin arziki tsakanin ƙanana da masakaitan 'yan kasuwar kwalli a faɗin ƙasar.
Ana sayen shi sosai kamar yadda ya kamata, kuma ƙara ma kuɗi ya yi ma fiye da da. Insha Allah ƙara bunƙasa take, dan yanzu abin da inda muke san shi da kaga kilo ɗin nan 1000 ne, yanzu ko kilo ɗinsa ya kama kamar 2000 kilo ɗinsa, saboda an ga amfanin shi.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan lokacin, wanda ni Ibrahim Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai duba tasirin cinikayyar kasuwar kwalli a Najeriya. To madalla, wani binciken da masana tattalin arziki a Najeriya ya nunar, manya da ƙananan 'yan kasuwa da ke safarar farin kwalli a jihohin Arewa sun bayyana yadda wannan harkan kasuwanci ke bunƙasa irin wannan lokacin, a cewar dai shugaban masana'ar kwallin ido a Kaduna, Alhaji Tasi'u Saminu.
Gaskiya farin kwalli shi a da ba mu da wani abu da ya wuce wannan farin kwalli wanda ake haƙo shi a ƙasa, domin shi yana da magunguna wanda bai da adadin magungunan da yake da shi. To amma yanzu zamani ya zo, a zamanance wayansu za su ƙona taya su kwaɓa shi, wayansu kuma za su ƙona ƙwallon dabino su haɗa shi da wani abu su kwaɓa shi, sai kuma na zamani da yake zuwa da kaman Saudiya zuwa Pakistan ana ce mai kajal. To duk sai ya zo ya rage ma wannan namu da muke da shi ƙarfi wajen siya. Amma in dai kaman mutum da ya haura kaman shekara daga 30 zuwa 50 dai zai siya farin kwalli, to fa wannan zai siya. Amma kamar yara matasa haka, kamar 'yan mata, to wannan kwallin a wajensu su ƙauyanci ne a yanzu, saboda sai an daka shi an niƙa shi ya zama masa aiki. Shi ko wannan na zamanin kawai kwancewa za a yi asa. Amma in dai mutum ba na zamani ba ne, to fa shi in ba farin ƙwallon ne sa ba, shi ba zai mai daidai ba, saboda abubuwan da yake da shi na magunguna a ciki.
Babu shakka dai, kamar yadda rahotanni suka nunar, daga wurare masu nisan gaske ne suke safarar kwallin domin saidawa ga ƙananan 'yan kasuwa da zumar bunƙasa wannan sana'ar, musamman ma dai ga ƙananan 'yan kasuwa da ke zaune a karkara, a cewar dai Alhaji Tasiu Saminu.
Da abin yana da sauƙin gaske farashin.